Dai China ta yi ƙoƙarin cewa za ta mamaye Taiwan, to zan yi amfani da ƙarfin nukiliya na in harba shi a Beijing, kowa ma ya mutu. Kuma haka in dai Rasha ta ce za ta yi amfani saboda irin hare-haren da take kaiwa kwanan nan a cikin Kiev, babban birnin Ukraine, to zan ba da umarnin cewa a harbawa Moscow ita ma, uban kowa ya mutu. Ƙarar sautin wayan da aka ji Trump yana yi a lokacin da yake mika sako a gun manya-manyan sojojinsa akan cewa su zauna a cikin shiri, yana dab da zai ba da izini a yi amfani da nukiliya, a yi amfani da shi a Moscow, kuma a zo a yi amfani da Beijing. Idan ka ji abin sai ka gan shi kamar almara ko abin dariya. Mutane sun je sun tura muku girman kai, kuna ganin cewa ku super power ne, kun fi kowa a duniya. Sun rabu da ku tsawon shekara da shekaru, sun koma gefe suna ta ƙirƙire-ƙirƙire ƙirƙire-ƙirƙiren makamin da ku ko nan da shekara 100 ma ba za ku ƙirƙira ba. Sun zo sun tura muku lokacin da kuke so ku juya su, lokacin kuma suna ta fito muku da sabbin makaman da ku ba ku da makalarsa, ba kuma kai ku yi shi ba. Kuma a lokacin za ku zo kuna cewa ku wasu ne a duniya. To wallahi kuna da dab, kuna da dab. Idan ba ku tashe su ba, su su tashe ku. Ku je dai yankin Gabas ta Tsakiya, waɗanda kuka hana su kere-kere, kuke zaluntar su, kuka maida su Allah, kuka maida su ƴaƴan bayinku, to wannan ku yi musu duk kurarin da za ku yi musu. Amma China, Rasha, Iran sun fi ƙarfin ku, saboda suna da makaman da ku ba ku da su, kuma yanzu ƙoƙari kuke ku gano ya suke. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan kwana uku nan ƙasar China ta yi amfani da laser, wato makaminta wanda mai tafiya da hasken rana, wanda duk babu wani iya kariya, babu wani jirgin da zai tsallake wannan makamin. Ko da nukiliya ne, kafin ya ankaro wannan gurin, in dai suka harba shi a cikin kiftawan walƙiya, ba fa kiftawan ido ba, kun san kiftawan ido daban, kiftawan walƙiya daban, to zai je tarwatsa wannan jirgin. Kun ga yadda ta yi da shi, ta yi amfani da shi ta lalata jiragen Jamus wanda ya zo zai wuce ta sararin samaniyanta. Yanda kuka san kiftawan ido, ko kuma in ce kiftawan walƙiya, ta riga ta karar da shi. To wai irin wa'annan shugabannin ƙasar ne wai za ku ce wai za ku harba musu nukiliya? To idan ba ku harbo nukiliyan ba, za ku harba ku da kanku da nukiliyan naku za yi amfani a gama da ku. Wato ƙasar American fa su ƙarfi da yaji so suke su jawo yaƙin duniya, saboda lokacin su ya riga yi. Kuma wannan yaƙin duniyan da suke tunanin cewa duniya za ta shiga matsala, su za su shiga bala'i, wallahi ba wanda zai shiga bala'i sai su, saboda an musu tanadin da sun yi nisan kwana su tsallake kwana 10. Da su da makaman nasu da sojojin nasu sun yi nisan kwana su tsallake kwana 10, musamman irin wannan fasahohin da suke ta fito da su, wanda kuma suna da ɗaruruwan irinsu, suna da dubunnan irinsu, suna da bataliyoyin irinsu, wallahi azin suna da su. To wannan a kwana 10 ma yayi yawa. To gashi nan yanzu ba su gama da Rasha ba, ba su gama da Iran ba, kuma suna so su zo su tsokano China. Kuma China ta yi alkawarin Taiwan za ta karɓe ta a cikin 'yan kwanakin nan, kuma ba ƙasar da ta isa ta hana ta karɓar ta, sai ta haɗe ta. Shi yasa kuka fara ganin China ta fara motsi, tana fito da ɗan dabaran ta, tana fito da makaman da su ba su da, makaman da su ba su da, wanda tana nan tana fito da su, wanda duk wanda ya yi yunkurin cewa ma zai shigo ya taimaka, to ba zai ma tsallako ya shigo sararin samaniya ta ma, barantana shigo sararin samaniyar China. Kuma duk makaman da suke buƙata, suke tunanin suna da shi, wai suna da makami mai layin zana, suna da waye da waye, duk China ta riga ta gama wannan shafin. To Allah na tuba, Jamhuriyar Musulunci da suka raina ta ma, suka fi shekara 60 ko shekara 100 suna jabga masa takunkumi, ta zo ta tsole musu ido, barantana uwa uba China, barantana uwa uba China. Ƙasar Rasha da suke ganin sun zagaye ta ma gabaki ɗaya, suna so su mamaye ta gabaki ɗaya, ta gagare su, kuma barantana China. Wallahi addu'ar mu ce jama'a. Duk lokacin mu daman tun lokacin da muka cewa Netanyahu sun je sun zauna meeting da shi da Trump, to mun tabbatar da cewa akwai wani mummunan abu da suke so su kulla duniya. Kun san fa mutanen nan su har yanzu gani suke su ne manya, su ne super power, za su iya juya kowa. To kuma ba san lokacin su ya riga yayi ba, bai san lokacin su ya riga yayi ba. Duk meeting din da suka je suka yi, to fa kansu yake komawa. Misali shine a lokacin da suke meeting, a lokacin aka canja wa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, suka dinga barar da su. A lokacin da suke meeting, a lokacin dakarunmu na Yemen suka dinga kai musu hare-hare. A lokacin da suke meeting, a lokacin aka tsara wata sabuwar ambaliya a America. A lokacin da suke meeting, a lokacin ne sabuwar gobara ta tashi a Faransa. A lokacin da suke meeting, duk dai lokacin da suka tsalkalo wa duniya, to kuma wa'annan ƙasashen sun ƙirƙiri fasahohin da kafin su ankara ma an riga an gama da su. To yanzu dai gashi ƙarshen American ya kusan zuwa, sun fara tunanin cewa za su yi amfani da nukiliya wai su harba wa China, ƙasar da duk wani technology na duniya a wajenta ake gani, duk wata fasaha ta duniya a wajenta ake gani, sannan a ɗan sassan ma sauran ƙasashen. To wai suna so su cin mata. To Ubangiji Allah ya ba ku sa'a ku cimma China, kuma China ta ce sai ta ƙwace Taiwan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Allah ya ba China nasara, Allah ya ba Rasha.
Jama'a, masifu dai sai ƙara bayyana suke a yankin Europe, a inda aka samu wata tashin wata sabuwar gobara a ƙasar Faransa, a inda ake tunanin cewa a yanzu gobarar nan ta shiga birni na biyu, wato ta dosi birane na uku na ƙasar Faransa, inda a yanzu haka suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su kashe ta. A yanzu haka fa magana nake muku, akwai garuruwa, akwai ƙasashen da har yanzu gobarar ba wai mutuwa ta yi ba, lafawa ta yi, kamar irin su ƙasar mamaya da kuma ita kanta ƙasar America din, ba wai mutuwa ta yi ba, lafawa ta yi, an dai ci ƙarfinta sosai. Amma a yanzu haka kuma ta ko ta ina sabbin gobaru ne suke ta ƙara tashi, a inda 'yan kwanaki kaɗan aka samu a ƙasar Turkiya, ba a jima ba yanzu kuma sai ga bayyananta a ƙasar Faransa. Wai jama'a, ya shiri ne? Me ya kawo wannan gobarar ne? Me ya tunanin ku ya kawo muku? Me ya tunanin ku ya kawo muku? Da dai mun riga mun gaya muku cewa a duk lokacin da suka fuskanci suka hana wasu bacci, to sai Allah ya kirkiro musu wasu masifin, ko kuma sai Allah ya kirkiro musu wasu masifin. Zamanin yanzu zamani ne wanda ya zo idan kana tunanin cewa kana da ƙarfi ko kuma kana da mulki ko kuma ba wanda ya ya taɓa ka, to an ƙirƙiri fasahohi wanda za a iya baza maka abu ba tare da ka sani ba ma, sai dai wuf kaga abu ya tashi, ko da ku akan ruwa yake. In dai wannan abin ya riga ya taɓa wannan gurin, to sai wuta ta tashi. Mu a tunaninmu gani muke yi kamar waɗanda suke ƙulla mugunta ne suke shirya wa duniya mugunta, kamar ɓangaren cututtuka, ɓangaren tura masifu, ɓangaren kaza, ɓangaren girgizar ƙasa, wanda zaka ganin cewa haka kawai an tashi da girgizar ƙasa. Duka dai fasahohi suna ta fitowa. Yanda kuke gani cewa sun shirya kaza, sun shirya kaza, sun tsara kaza, to kamar haka ne muke tunanin cewa su ma ake tsara musu. Duk da dai babu wata ƙasa da ta fito ta ɗauki nauyi, ko kuma su kansu har yanzu ba su gano ba, amma mu a tunanin mun tabbatar da cewa wanda ya hana uwarsa bacci, ɗan da ya hana uwarsa bacci ne, to kuma shi ma fa zai yi bacci ba. A yanzu dai haka yankin Europe suna fama da fuskance fuskance na matsala, kuma suna fama da gobara, kuma suna fama da ambaliya. An ƙi dai barin su, kamar yadda suke ta ƙoƙari su ga sun samu nasara a duniya, sun ci galaba akan makiyansu, to haka kuma makiyansu suke musu yaƙin sunkurin da babu yanda za a yi su gane ko kuma su gani, barantana ma su taso su yi rubdugu. Kuma a haka muke tunanin cewa za a ci ƙarfinsu kafin a fito gaba da gaba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sabuwar gobara dai ta tashi a ƙasar Faransa, a yanzu haka suna nan suna ta ƙoƙarin kashe ta, har ta shiga birni na uku. To Allah, alhamdulillah jama'a, wata sabuwar ambaliya ta bullo a ƙasar American a Carolina, inda ta bar Texas nan da kwanaki kaɗan, kuma yanzu ta faɗa Carolina. A yanzu haka tana nan tana ta yi musu muguwar ɓanna, inda ake samun asarar rayuka da kuma mace-mace da kuma asarar gidaje da motoci a yanzu haka. Amma mi ƙasashen American gabaki ɗaya hankalinsu yanzu ba wai akan wannan ambaliya da ta tunkare su ba ne, a'a, am tunaninsu a yanzu gabaki ɗaya koma kan Gabas Tsakiya, ya za a yi a ceto ƙasar Isra'ila, ya za a yi ƙasar Yahudu ta samu nasara akan makiyanta, wato su makiyanta, wato ƙasashen da suka ƙi musu mubaya'a. Amma ga su a cikin gida gidan American sun rasa yadda za su yi su tsaye da wannan ambaliyar. Tun ana state ɗaya, yanzu ta zo ta shiga state na biyu, amma ko a Western media ba za ku ji ana magana ba, saboda zunzurutun munafurci da kuma zunzurutun cewa ana ƙoƙarin a shiga zuciyarsu. To a yanzu dai haka ambaliya tana nan tana ta ƙara farmakan garuruwa da kuma shiga cikin gidaje da kuma ɗaukan motoci da kuma ɗaukan mutane, wato ana nan ana asarar rayuka a cikin ƙasar American, amma ba za ka taɓa ji sun mai da hankali a kansu ba. To munafurci dai dodo ne, ku gama munafurcin ku, Allah ya bullo muku da masifu ta inda ba ku yi zata ba. An gama da wuta, yanzu kuma ga ambaliya a ƙasar America tana ƙoƙarin bulluwa. Wannan shine ƙarshen munafurci kenan. Daga lokacin da suka fara shirin naɗa wa duniya wata masifar, to kuma daga wannan lokacin kuma Allah zai fara jarabtar su a cikin gida. To a yanzu dai ƙasar America tana nan tana iban ambaliya a manya-manyan garuruwan su, yanzu har ta shiga birni na biyu, kuma tana mugu mugun ɓanna, tana kisa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙaro musu masifa, Allah ya tsare musulman da ke.